To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ga asibiti shi ma an yi lafiyayye, mutane suna shiga da fita. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Masu adaidaita sahu ba za ma iya ƙirga su ba, suna yawo kan titin. An gina shaguna masu kyau. Matasa da yawa, kowa da nashi. Abubuwan da babu su a garin duk yanzu akwai. To waye ya yi wannan aikin cikin shekara ɗaya da bata zo ba? Shine har an yi uban wannan aiki haka. Kai, amma Allah ya yi wa duk wanda ya yi wannan aikin albarka mai tarin yawa. Mota ya tsaya a gaban gidansu da in za a yanka ta za ta ce ƙarya ne. Wannan ba gidansu ba ne. Lafiyayyen gida ne na zamani mai kyau da tsari, ɗan daidai da shi. Ga gate mai kyau da aka rufe gidan da shi. Wani matashi ta gani zaune a gefen gate ɗin da sanda a hannunsa. Yana ganin motocin ya miƙe da sauri ya wangale musu gate ɗin. Sai da aka gama jera motocin cikin gidan kafin ta kuma tabbatarwa cewa wannan tabbas gidansa ne, saboda 'yar bishiyar lemanta da ta gani ba a cire ba, sai ma ƙara bashi kulawa da aka yi. Ya yi girma, ga lemo masu yawa a jikin shi, sun yi jajir da su, gwanin sha'awa. Tun kafin a buɗe mata ƙofa ta fito da sauri. Cikin haɗaɗɗen fad na gidan ta shiga. Mata da yawa ta samu birjik suna zaune a falon. Ga akwatuna kusan 30 a gabansu. Suna ta buɗewa ana fidda kaya kamar ba na ƙasar Najeriya ba. Suna ganin ta duk suka miƙe da fara'a a fuskar su. Laura na ganin kakarta ta wurin mamanta. Ta yi gudu. Allah sarki rayuwa, ashe bikinta zai sa ta ga wannan mutanen da ta cire rai akan ganin su har abada. Ta daɗe a jikin Dada kafin ta rabu da ita tana jan majina saboda kuka. Jiyawa ta yi ta kalli sauran mata ta ga duk sun zuba mata ido saboda yadda suka ga ta canja musu. Wata daga cikin matan da ke kallon Laure ta kasa janye idanunta daga kanta, tana ji kamar ƙasa ta buɗe ta nutse da ita a ciki. Inna Ju kenan, kishiyar mahaifiyar Laure da ta guje musu tun lokacin da Baffa ya samu matsalar ƙafa, ita da ‘yarta Jamila. Babu irin wahalar da Laure da Baffa ba su sha hannun Inna Ju ba. Hantara da horon yunwa babu wanda ba su gani ba. Daga ƙarshe ma ta sa Baffa ya sake ta, ta ce ita gidansu za ta koma. Haka ta bar su cikin ƙuncin rayuwa kafin wata maƙociyarsu ta nema Laure aiki a Abuja, gidan Fawas. A hankali Laure ta tako inda Innajo take, ta rungume ta, tana fashewa da kuka, bakinta na rawa ta ce, "Mama." Sosai jikin Innajo ya yi sanyi. Ita ma rungume ta tai tana matso ƙwalla daga idonta. Rayuwa ta nuna musu izina da ita da ‘yarta Jamila. Ga Jamilan can a gidan miji a ƙauyensu tana cin kwakwa, ita da yara uku. Ba karatu sai uban shan wahala da zuwa gona. Ita ma kishiya ta sa ta a gaba. Ashe abin da ta yi wa marainiyar Allah ita ma za ta gan shi akan ‘yarta. Kuka take sosai ta ce, "Bimbi, ki yafe min. Na yi kuskure a rayuwa, amma dan Allah ki yafe min." "A'a mama, ni biki min laifi ba. Ko da ma kin yi, wallahi ni na yafe miki. Duniya da lahira." Sai da aka gama koke-koken kafin Laure ta fara baza ido. Tana neman tsohonta. Ganin haka suka ce mata ga ɗakinsa can yana ciki ta je. Suna mata tsiya wai amaryar birni. Guduwa ta yi ta wuce su suna kan buɗe lefen da aka kawo tun kafin isowarta. Ba a Najeriya aka yi siyayyar lefen ba. Masu yabawa na yi, masu baƙin ciki suna yi. Suna ji ina ma 'ya'yansu ne suka yi wannan goshin. Da sallama a bakinta ta murɗa ƙofar ta shiga. Ba kowa a cikin ɗakin, sai furnitures na alfarma da aka zuba a cikin ɗakin. Ga wani show glass a can da aka jera ƙur'anai da littattafan addini. Motsin ƙofa ya ji daga gefenta ya sa ta jiyo. Malam Buba ne tsaye da wani haɗaɗɗen jallabiya faraƙal a jikinsa. Sai tashin ƙamshi yake, ya ƙara girma. Farar gemunsa ta sha gyara. Ga wani kamala da dattako da ke tare da shi. Murmushi ya sakar mata yana kallon ta ita ma yadda ta ƙara girma da kyau. Kamar ba Bimbi ɗinsa ba. A hankali ya fara takewa cikin ɗakin yana nufarta. Kasa motsawa Laure ta yi. Allahu akbar kabira. Yau babanta ne yake tafiya da ƙafafunsa bayan shekaru 10. Da gudu ta shige jikinsa ta rungume shi tana sakin wani sabon kuka. Dariya baba yake yi, Allah sarki, ya ta gari kenan. Bubbuga bayanta yake har ta yi shiru. Ta kalle shi tana kuma kallon yadda yi wani musulmin kyau. Kamo hannunsa ta yi suka zauna a bakin gado ta ce, "Baba, Wane ne wannan ɗan albarkan da ya sanadin samun lafiyarka? Baba Allah, ban ma ɗauka garinmu ba ne wannan da muka shigo. Murmushi ya ce, "Bimbi, ai baki huta ba. Ki bari ki huta sai mu hira ko kuwa?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a baba, ni ai ban gaji ba, please ka faɗa min." Dariya Malam Buba ya, "Ikon Allah. Yau Bimbi ne har da wani turanci. Duk wannan aikin ba kowa bane face mijinki Fawas. Yaron nan Allah ne kawai zai biya shi. Amma ɗan aljanna ne shi ɗin. Ya yi mana komai a rayuwa da ba za mu taɓa mancewa ba. Shi ne ya kai ni ƙasan Indiya wata 3 da suka wuce. Aka yi min aiki a ƙafata. Yau gashi kin ganni, alhamdulillah, ba inda ba na zuwa. Har tseren gudu za mu iya da ni da ke, kuma in wuce ki fu." Fashewa ta yi da dariya tana tunanin wani irin kyauta za ta yi wa wannan mutumin. Sun jima suna hira har sai da aka kira sallan magariba kafin suka fito. Ɗakinta da ke kusa da shi wadda aka gyara tsaf-tsaf, ita ma an zuba mata furnitures, ya nuna mata. Ba kowa a ciki, ita kaɗai ne abinta. Kwanciya ta yi saman gado tana mai da numfashin gajiya. Da ke ba sallah take ba, amma ta san daga yau zuwa gobe tana iya yin wanka abinta. Wayarta ne ya fara ƙara. Ko bata kalla ba ta san wane ne ke kiranta. Amsawa ta yi cikin zallan farin ciki ta fara sake masa kisses. Abin da shi ne kullum yake yi. Amma yau tsabar murna ita ce ta fara masa. Ko sallama ba ta yi ba. Su matsaye Fawaz ya ɗayan ɓangaren, gashi yana cikin abokansa ne su Ashir. Da sauri ya koma cikin mota ya mai da murfi ya rufe. Ya jingina kansa da jikin kujera ya limshe ido. Har lokacin kuma bata bari ba. Sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, "Ina son ka sosai mijina. I love you so much ya Fawaz. Allah ya bar mu tare har abada. I love you." Ta kuma sakar masa wani kiss ɗin har sai da tsikan jikinsa suka mimmiƙe. Take ya shiga yanayi. Kits kawai ya kashe waya. Laura za ta kashe shi. Inna lillahi. Murmushi ya sake ya rungume wayan a ƙirjinsa. Yana ji ina ma an riga an ɗaura, wayyo. Da babu abin da zai hana bai haike wa 'yar mutane yanzu ba, inda tana gabansa. Ya jima a cikin motar sai da Ashir ya buga masa window kafin ya fito yana murmushi. Make ƙeyarsa Ashir ya ce, "Shege mayan love. Love will kill you one day." Bai ce masa komai ba, kawai ya wuce yana ci gaba da murmushi kamar zautacce. Washe gari ango da tawagarsa suka wuce garin Yola. Don washe gari za a yi ɗaurin aure. Da rana suka iso saboda jirgi suka bi. Yara da manya aka zagaye su ana ta kallon mijin da Laure za ta aura. Gashi kyakkyawa, gashi kuma mai kuɗi. Abokansa ma kansu suna wani kiɗa. Abokansa ma kansu ba a magana. Masu baƙin ciki suka kuma shiga baƙin ciki. Masu murna suna yi. Da ƙyar aka bari ya ga Laurensa. Haka ma sai da yamma da aka shirya yin ƙauyawa. An ba shi wani ƙatoton babban riga da hula irin na ƙauyawa da shi da abokansa suka sanya. Abinci daban-daban aka yi. Ga wainan shinkafa, ga dambu, ga fura da nono, wayyo Allah. Ita ma Laure da ƙawayenta suka yi shirin su na ƙauyawa. Aka fito. Kujera aka ajiye musu a tsakiya, shi da ita suka zauna. Hegen Fawas ya kasa janye idonsa daga kanta. An yi rawa, an yi raye-raye. An zuba kuɗi, an ci abinci sosai. Yamma Lisa aka gama komai. Da haka ma bai bar ta ba. Haka ya ja hannunta suka wuce cikin motarsa. Wani box mai kyau ya ciro a drawer na motar. Buɗewa wani haɗaɗɗen diamond set ya bayyana. Zaro ido waje Laure ta yi tana kallon wannan dukiyar. Cirewa ya yi ya ɗaura mata sarƙar a wuyanta. Zoben ma ya cire ya sanya mata a yatsarta. Kallon ta ya kamo kanta a hankali ya sakar mata kiss a goshi. Ya ce, "Wannan tukwicin kiss ɗin jiya ne. I so much love you, my wife." Da gudu ta buɗe mota ta fito ta yi cikin gida tana blushing. Matan da ke zaune a falo sai ganin ta suka yi ta shigo da gudu. Ga wani haɗaɗɗen sarƙan da zobe a wuyanta. Baƙin ciki kamar zai kashe su. Dada na lura da hakan ta bi ta ɗaki ta karɓi sarƙar. Ta wuce da shi ɗakin baba ta ɓoye mata shi tunda ta san babu mai shiga cikin ɗakin. Wasu tsimi da aka haɗa aka dinga ba Laure daga ranar da ta zo har washe garin ranar auren. Ga hayaƙin turare da ake mata, tana yin na tsugunnu. Wurin nan ya kuma matsewa gam. Bayan ta yi wanka, aka fiddo mata lace mai shegen kyau daga cikin kayan da angwaye suka taho da shi jiya.
Rufe ƙofar ta ji an yi da sauri ta juya ta gan shi tsaye a bayanta.
Wai mama ce ta ce a kawo mata.
Ya wani zuba mata wannan limsassun idanun nasa.
Ba kayan cikin lefe za ta sa ba.
Irin finally ɗin nan ta shigo hannunsa.
Kayan fitan bikin daban suke.
Buɗe baki ta yi za ta yi magana.
Makeup artist daga cikin garin Adamawa.
Ya yi saurin toshe mata shi. A hanyar haɗa bakin su wuri ɗaya ya fara bata wata kisses.
Aka kawo ta cancara mata makeup na gani na faɗa.
Masu zafin gaske.
Ƙarfe 10 safe aka ɗaura auren Senator da amaryarsa Laurat Abubakar.
Sosai yake sumbatar ta har sai da ya ga ta Cek ya ɗauke ta zuwa gado ya kwanta.
A lokacin an gama mata shiri. Ta canja kaya zuwa shadda irin na jikin ango.
Hijab na jikinta ya kwaɓe.
Fari ƙal da shi.
Ya kwance tawul nata shi ma ya yasar a ƙasa.
Ya sa design ɗan kaɗan golden colour.
Danƙan bobis ɗinta ya fara ya matsawa son ransa yana kissing nata.
Fitowa aka yi da ita cikin falon inda professional photographer ya zo.
Har ta fita a hayyacinta daidai lokacin da ya sa ɗaya baki ya fara tsotsa ta tana da Jadda.
An gyara falon da kyau, ga abubuwan hoto an kawo. Zama ta yi saman sofa tana jin sallamansu lokacin da suka shigo.
Kar fa ta tashi ta neme ta. Cikin sauri ta fara tura kansa daga ƙirjinta tana girgiza masa kai.
Miƙewa ta yi tana murmushi tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo. Ya taho da saurin gaske ya rungume abarsa.
Idonsa da ya ja ya buɗe ya kalle ta.
Ba komai.
Cikin sanyin murya ya ce, "Baby, what is it?"
Ga iyaye mata a wurin.
Hawaye na tariya a idonta ta fisgo numfashi kamar wacce ta yi dambe ta ce, "Nuri, Jadda fa."
Kiss aka kiss aka ɗauke su hoto. Ganin bai da kunya ya sa ita ma ta cire ta Ta tsaya suka yi styles na burgewa.
Yar guntun tsaki ya ja ya ce, "Haba Rishi. Yanzu akan Jadda zaki wahalar da kanki, ni ma ki wahalar da ni.
Aka musu hotuna masu kyan gaske.
You know I can't live without you.
Washe gari da sassafe aka shirya ta cikin lafaya mai kyau.
So also you, please now." Ya faɗa yana kuma cafkar box ɗinta.
Suka wuce airport dangi da abokan arziki.
Wani numfashi ta sauke ta mai da hannunta cikin lallausan gashin kansa. Tana yamutsawa.
Jirgi guda aka kama wanda zai yi conveying ɗinsu zuwa Abuja.
Wasa ya yi nisa har ita ce ta wani wangala masa ƙafa.
Ita da Fawaz suna zaune a wuri ɗaya sai hirar soyayya suke.
Tana jira ta ji ta a club ne.
Har suka isa.
Jin ya tsaya ya sa ta buɗe ido a wahalce ta ce, "No."
Motoci guda bakwai aka kawo na kwashe mutane kawai.
Yar Smith ya ce, "Don't worry, tun da baki so.
Gidan mamma aka wuce da ita aka yi mata nasiha da 'yar hotuna na gefen dangin ango.
Tashi kawai ki je ɗakin Jadda, ni ma na haƙura. Kawai Allah zai kawo min sauƙi."
Kafin suka shirya aka wuce gidan amarya da ke Area.
Yar kuka ta fashe masa da shi. Ku ji wannan mutumin zai yi mata katsalandan.
Haɗaɗɗen gida ne.
Miƙewa ta yi ta jawo shi ya kwanta, ita kuma ta haye samansa.
Bai dama Sai dare kafin su Dada suka yi mata wayo suka koma gidan mamma.
Kafin ya yi wani yunƙuri ta kama abarta ta luma. Aiki take ba ƙaƙƙautawa sai numfashinsu da gurnani kake ji yana tashi.
Can dare su ango suka shigo. Su ma basu jima ba suka tafi suka bar su daga shi sai amaryarsa.
Ba dan Allah ya taimaka ƙofar ɗakin is soundproof ba, da babu abin da zai hana idan mutum ya zo wucewa ta wurin ya ji me suke yi.
Har wani koransa yake yana Allah Allah ya kasance da matarsa. Fast forward. Satin su Sarish 2 a Dubai wani aiki ya taso wa Ra'is a Indiya ana neman sa cikin gaggawa.
Bata fi minti 2 ba ta kwanta ya rab a ƙirjinsa. Wai ita ta gaji kenan. Cikin zafin nama ya juyo da ita ta koma ta kwanta.
Tare ya shirya musu tafiyan shi da ita.
Kwashe ƙafafunta ya zuba saman ƙirjinsa ya koma bakin aikinsa.
Suka bar su Ummu suna shirin tafiya umara da su da su Jadda da su Kala Unesa da 'yan matanta.
Bugu yake mata ba na wasa ba. Styles daban-daban suka yi ba tare da ita ta gaji ko shi ma ya gaji ba.
Wani babban hotel da ke Mumbai suka sauka. An yi musu tarba mai kyau. Daga shi sai ita.
Abincin ƙarfe 10 har 1 da wani abu. Kafin suka sassauta wa junansu.
Wannan ya ba shi damar baje kolinsa.
Kwanciya ya jawo ta saman ƙirjinsa suna mai da numfashi.
Suna shan love yadda ya kamata. Kullum ana nanike ana abu ɗaya sai dai idan aiki zai Ranan ta tashi da safe ya yi wanka yana shirin tafiya aiki.
Sai tattausan lafazin suke faɗa a junansu. Sai da suka ɗan huta kafin ya ɗauke ta suka wuce toilet. Ya yi mata wanka suka fito.
Suna waya da Aiza ta ce, "Ya na ji muryanki haka, baki da lafiya ne?"
Nafila suka yi su biyu ya ga tana shirin fita a ɗakin. Bata rai ya ce ta dawo ba don ta so ba haka ta koma ta kwanta.
Aiza a can gefen ta ce mata, "Wallahi na kwana da menstrual pain ne."
Ta gudundune jikinta yana gama shiri shi ma ya hauro. Ya jawo ta jikinsa suka yi bacci tare.
Jin haka ya sa Sarish ya ji gabanta ya faɗi.
Da asuba Jadda ta farka ta goyon ba Sarish ba alamunta.
Idan ba magana da Aiza ta yi yanzu ba ita ta ma mance da wani abu. Wai shi menses.
Dama ta san za a rina tunda ta ga yadda suke ta mannewa junansu.
Salati ta sake ta jefar da wayanta a ƙasa. Da sauri Ra'is ya zo gabanta ya durƙusa ya kamo hannunta da ke rawa ya ce, "Menene?
Ta san dole za ta saci hanya ta je. Bata damu ba ta yi alwarta ta zo ta yi sallah.
Rashin lafiya?" Cikin rawar murya ta ce, "Ya Ra'is, mutuwa zan yi wallahi, cuta gare ni.
A can ɗakin makara suka yi ba su tashi da wuri ba. Sai ƙarfe 6 da kaɗan.
Ya Ra'is, wata 5 kenan bani menses.
Sallah suka yi a gurguje suka yi wanka still bacci bai ishe su ba. Suka koma abinsu.
Ba shine kake tambaya ta menene na shiga Shine kake tambaya ta menene?
Najeriya. Shirye-shirye ake yi na bikin Sanato da amaryarsa Laure.
Na shiga uku wallahi mutuwa zan yi.
Yadda yake rawan jiki a wannan auren ko auren fara albarka. A nan Abuja gidan mama Laure take.
Ta fashe da kuka da kyau kamar wata ƙaramar yarinya.
Bata barta ta koma can ba.
Dafe goshinsa yana furta subhanallah.
Gyara na musamman ta sa ake mata.
Ai kuwa gaskiyarta ne.
Ba na wasa ba.
Shi da yake ajiye record na period ɗinta.
Komai ya canja a jikin Laure. Ta yi wani fresh.
Ya aka yi ya mance da cewa ta jima ba ta yi period ba.
Fatarta ta yi lugui-lugui. Gashi ta ƙara fara masha Allah.
Kuka take ba na wasa ba tana faman nana da ciwo gare ta.
Ikilima ba ta da masaniya akan wannan auren har yanzu.
Mutuwa za ta yi. Kallon ta sai yanzu ya ga ta canja masa a fuska.
Kullum dai tana ganin Sanato yake fita a gidan. Ko weekends ne baya zama.
Allah ya sa abin da yake tunani ne.
Bata kawo ranta komai ba tunda dama ba wani zama ta dame shi da ba wani zama take da shi ba.
Da sauri ya miƙe bai ce mata komai ba ya fice a ɗakin. Ganin haka ya sa Sarish ta kuma ruɗewa. Kwanciya ta yi a ƙasa tana birgima.
An shiga satin biki ranar Thursday.
Wayyo Allah. Tawa ta ƙare mutuwa zan yi.
Mamma ta haɗa wa Laure kayanta.
Wane irin cuta ne mutum zai yi wata 5 ba al'ada?
Za a kai ta ne Yola. Sai idan an ɗaura aure sai su dawo da mijinta.
Yi wayyo mutuwa bana so in mutu yanzu.
Motoci huɗu suka yi convoy suka tafi da ita.
Bai wani jima ba ya dawo ɗakin bayan sa wata mace ce 'yar matashiya.
Mamma bata bari Fauzi ya ganta ba. Kamar zai yi kuka sai dai fa kafin su isa Yola.
Kana ganin ta kaga 'yar Indiya.
Kiran da ya mata ya kai sau 100.
Saboda sari ɗinsu ne a jikinta.
Dan minti minti zaka ji ya danna mata kira.
Sai lab coat a sama da kuma stethoscope da ta rataya a wuya.
Yana tambayar ta ko akwai wata matsala. Da yamma lis suka iso garin Yola.
Da sauri ya ƙarasa inda Sarish ke kwance a ƙasa dumu-dumu tana kuka.
Da suka ɗau hanyar ƙauyensu har za ta ce ko dai ba hanyar bane saboda irin gyara da suka an yi wa hanyar.
Bilhaƙi ta dole mutuwa za ta yi. Ɗaga ta yi sa a saman gado. Kafin matar ta zauna a gefenta.
Yanzu lafiyayyen titi ne mai kyan gaske.
Ta kalle ta cike da kula cikin harshen Turanci ta ce, "My friend, don't cry, it is normal if you don't see your monthly flow.
Aka shimfiɗa daga cikin garin Yola har ƙauyen ba kamar da ba da duk laka da tabo suka cika shi.
Since you are married, it is nothing to be scared of."
Baka isa ne ka wuce da mota ba a lokacin damina.
Kallon ta Sarish ta yi tana ƙyafƙyaf da ido tare da jin haushi.
Ga kuma street light masu hasken gaske. Suna haska hanyar tun daga cikin gari.
Yadda kai matar ta yi ta ce, "Okay, this is what wrong
Bata kuma shiga tsananin mamaki ba. Sai da suka iso cikin ƙauyen.
Idan result suka fito sai mun san menene ke damun Tana jin haka ta kuma ɓare baki za ta yi kuka.
Da wata katafaren makaranta ta fara cin karo. Upstairs gini na zamani.
Da sai saurin zama kusa da ita ya jawo ta jikinsa yana bubbuga bayanta.
Ga asibiti shi ma an yi lafiyayye, mutane suna shiga da fita. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na
To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a